ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Litinin ne daidai da daren 5 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 2 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Wannan shine kasan na 222 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin al-Imamu Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Har yanzu mu gushe ba, muna cikin kitabu tahajjudi, babu du'a fi salati min akhiril layli, babin da ke bayanin yin addu'a a cikin sallah a ƙarshen dare. Yin addu'a a cikin sallah a ƙarshen dare. Wa qala Allahu azza wa jalla: kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ay ma yanamuna, wa bil ashari hum yastaghfiruna. Mun karanta wannan aya, mun fassara ta, mun yi bayani gwargwado. Sai kuma muka karanta hadisin al-Imam Abdullahi ibn Maslama da Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullahi ibn Maslama an Malik an Ibn Shihab an Abi Salama wa Abi Abdullahi al-Aghar عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Ubangijinmu mai albarka da ɗaukaka na sauka a kowane dare zuwa sama ta duniya sa'ad da ya rage saura 1/3 na dare ɗin ya ƙare, yana cewa: wane ne zai roƙe ni in amsa mishi? Wa zai tambaye ni in biya mishi buƙatar shi? Wa zai roƙi gafarata in gafarta mishi? Mun tattauna wannan hadisi cewa Imam al-Bukhari ya kawo shi ne don ya tabbatar da hujja akan sallah ta ƙarshen dare ana yin addu'a a cikinta. To za mu ƙara bayanai akan haka insha Allahu ta'ala, amma kar ku manta mun karanto bayanai daga littafin Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Kasantuwar wannan hadisi yana ɗauke da wata babbar aƙida daga cikin aƙidojin malaman farko, ita ce Allah a sama ike, Allah na sauka a ƙarshen dare. Mu ahli sunna ba mu da ja, mun yadda Allah a sama yake, mun yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki ilimin shi ne ke tare da halittun shi da bayin shi a duk inda suke, amma zatin shi mai tsarki da ɗaukaka yana can ainihin ƙololuwar sama, saman saman bakwai. Mun yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki na sauka a kowane dare daga can idda yake ɗin zuwa sama ta ɗaya, kamar yadda hadisi ya bayyana, kuma yana faɗin waɗannan kalmomi. To sai muka ji maganganun da Ibn Hajar ya ɗibo daga malamai irin su Ibn al-Arabi, waɗanda suka ba da labarin cewa an samu wasu 'yan bid'a waɗanda suka ƙaryata waɗannan hadisai. Ya ce amma kuma malaman salaf sun yadda da hadisan a yadda suke. Shi ko Ibn al-Arabi sai ya ce wasu malamai kuma sai suka ce a yi ta'awilin hadisan, wato maganganu uku: wasu sun ce hadisan ƙarya ne, wasu sun ce gaskiya ne, wasu kuma sun ce gaskiya ne amma kar a yadda da su a bisa yadda suka so, a yadda suka zo. Mu sai muka yi daidai da magana ta biyu, saboda ita ce Ibn al-Arabi ya ba da labari daga salaf, ya ce salaf sun ce gaskiya ne a yadda da hadisan a yadda suke, mu ma haka muka faɗi. Ya ce wasu kuma suka ce a karkatar da ma'anarsu, a ce rahama Allah ce take sauka, ikon Allah ne yake sauka, alherin Allah ne yake sauka. Sai Ibn al-Arabi ya ce wannan magana ita te mishi daidai, don haka ita zai ɗauka. Bai ɗauki wadda ta zo daga salaf ba, bai ɗauki wadda ta zo daga waɗancan 'yan bid'a ba, amma ya ɗauki wannan wadda masu ta'awili. To a wurin malaman salaf, Ita ma ta masu ta'awilin fa ta 'yan bid'a ce, babu bambanci. Dan ka ce giya ko kuma ka ce gulda, duk mecece dai giya ce. Saboda haka 'yan bid'a sun ƙaryata hadisan, wasu kuma sun yi ta'awili, su ma 'yan bid'a ne, shikenan kawai. Amma abin da yasa bai kiraye su 'yan bid'a ba, dan magana ta yi mishi daɗi, ya yadda da ita, dan haka ya ce wa bihi aqulu. Amma fa bai ɗauki maganar salaf ba, domin kamar yadda nake nuna mana, amintuwa da maganganun salaf a cikin aƙida sai in Allah ya maka gamdakatar. In ba haka ba, ku duba, shi ya ba da labari cewa wa ani salaf imraruha, malaman salaf kuma suka ce a gudanar da hadisan a karɓe su kamar yadda suka zo. Amma kuma sai ce wa an ƙaumin ta'awiluha, sai ce wa bihi aqulu. Ka duba, shi ya ruwaito daga salaf din, amma kuma sai bai ɗauka ba, sai ya ɗauki wa an ƙaumin majhulina. Shi yasa shiriya tukwici ne da Allah yake wa bawan shi da yasu. Ina fata an gane. Eh, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarni da cewa ballighu anni walau aya, ku isar da sako da gare ni ko da aya ce. Sai ce farubba muballighin aw amin sami'in. So da dama wanda ake isarwa da saƙon sai ya fi riƙe saƙon da gaske fiye da wanda ya ji magana ya kai mishi. Yanzu gashi Ibn al-Arabi shi yake faɗa mana, amma kuma sai bai ɗauki mai cin ba, sai ya ɗauki rubabbiyar. Don haka muka ji babban malami Al'allamatul Jazira bin Baz a cikin ta'alikin Fathul Bari ya mishi raddi, da shi da ainihin Baidawi da sauran duk malaman da suka tafi a cikin wannan hayaniyar. A cikin sharhin da muka ɗauko muna karantawa na babban malami ainihin wato a Sheikh Abdullahi ibn Muhammad Al-Ghunayman, wannan sharhi nashi akan Kitabut Tauhid min Sahih al-Bukhari, in ba ku manta ba mun karanto sharhi, karatu ya karatu, lokaci ya ƙure mana a ƙasar na 221 da ya gabata. To wannan sharhi, saboda muhimmancin shi, za mu ci gaba da karanta shi da gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ba da iko a yau. In ba a kammala ba, a ci gaba da karatu a shi har inda ainihin wato karatu zai tike, ba don kuma saboda muhimmancin maganganun da ke cikin wannan sharhi. Mun karanto tun daga muƙaddimar wannan sharhi na littafi, a yanzu kuma sai muka zo daidai inda Bukhari ya sake maimaita wannan hadisi a cikin Kitabut Tauhid, a inda ya dace da inda Malam Abdullahi yake wa sharhi. Muka ɗauko maganganu masu ɗimbin yawa jama'a. To duk abin da ya shafi aƙida jama'a, ba ma sassauci, ba ma compromise, ba ma ba da haɗin kai. Dole ne a tsaya a fayyace gaskiya, ba don komi ba saboda aƙida ita ce al'amarin gaskiya, ita ce al'amarin farko, kuma babu wani rintsi da zai yi a yi sassauci game da aƙida. Ƙuraishawa suka hana manzon Allah ya yi wa'azi, ya yi karatu, ya isar da saƙon Allah. Aka ce sam an sa wannan dokar ta ɓaci. To amma kuma a cikin dokarsu ta Ƙuraishawan Makka, idan lokacin aikin hajji ko lokacin da jama'a ke zuwa umara, to sai a ɗage wannan doka. Cewa mai wa'azi ne, mai kalankuwa ne, wani ƙaura ne, wani mai wata duba ne, duk wani wanda yake da wata harka ya zo kawai ya yi, saboda yanzu jama'ar duniya sun zo. A wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya samu fitowa cewa yake: ayyuhan nas, ya ku jama'a, qulu la ilaha illallah tuflihu, ku faɗi la ilaha illallah za ku samu rabo. Fa inna quraishan mana'uni an uballigha risalata rabbi, Quraishawa sun hana ni in isar da saƙon ubangiji na. Ala rajulun yahmiluni ila qaumihi fa uballigha risalata rabbi. Jama'a da kuka zo aikin hajji, akwai wanda zai kai ni garinsu in je in yi wa'azi, in faɗi saƙon Allah? Ƙuraishawa sun hana ni. A wannan rintsin fa Annabi bai ce to saboda haɗin kai bari ya janye maganar tauhidi wadda dama ita ce matsala ba, amma da ya samu dama sai ya aiko da saƙo akan tauhidi. Yanzu wai in hayaniya ta hayaniya sai ce to shikenan, da Allah ku dan daina wa'azi akan tauhidi ɗin nan da shirka dan a sa tir Allah ya tsine wannan wa'azin albarka. Duk wa'azin da za a ce ai sassauci game da tauhidi ko aqida, har masu wa'azin Allah la'ance su. Saboda haka Ahlus sunna ku tashi, Najeriya kasuwa ce ta baje kolin aƙida, kowa na baje kolin aƙidar shi.
Ba a ce yana kawo rikici ba, yana kawo saɓani, yana kawo ruɗani, yana raba kai. Sai ahli sunna zo ya ce kaza shirka ne, sai a ce raba kai. Kada Allah ya sa kai ya haɗu, in dai sai kai ya haɗu akan shirka. Dukkan da ya haɗu akan shirka to zai haɗu a cikin wutar jahannama khalidina fiha abadan. Saboda haka ahli sunna kusan wannan. Babu sassauci game da magana aqida. Ko lughal Arabiya ka zo kana karantarwa, in dai kai dan halal ne a cikin ahli sunna, to akwai aqida a cikin lughal Arabiya. Je ka samu al-imam al-allamatul Hariri. Hariri malamin adab ne, malamin nahawu ne, malamin sarf ne. Karanta maqamat din shi, a ciki zaka ga zankama take da me, zankama take da aqida. Mulhatul i'rab nahawu ne da sarf da ilimin arudi a ciki, amma zankama take da aqida. Ga wani littafi wani professor ne shi, tun ma munasaba bata zo ba in dan fara muku albishirin shi. Gashe ce manahijul lughawiyyin fi taqriril aqida, tafarkin malaman lugha, malaman lughal Arabiya wace hanya suke bi a cikin lugarsu suna tabbatar da aqida. Gashi ila nihayatil qarnir rabi'il hijri, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen ƙarni na huɗu, malaman lughal Arabiya, lughal Arabiya zai karantar da kai, amma kuma ya zo sai ya soka aqida akai. Amma mu yanzu sai a zo nan a garin nan a cikin Congo campus 1984 aka samu wani alkali a garin nan ya miƙe a cikin Congo yana cewa a yi hankali da aƙidar mai risala, a yi hankali da aƙidar risala. Idan ka mutu baka da wannan aƙidar da ke cikin risala, ɗan bid'a ne kai. Sai gashi kuma bayan shekara 30 ya fito wai suke kare risala, kuma wai an saba wa risala. Mutane ku rinka soki burutsu saboda kawai wai ahli sunna suna son a ba su kujera hajji, ko suna son a ba su kujera umara, ko suna son an zo raba filaye a hada da su, ko kuma wai suna son a yi wa ƙungiyoyin su rijista, wai sai a ce wai a sassauta game da wa'azin aqida. Tir Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinuna, so suke wai ka sassauta, wai su ma su sassauta. Dama ba wanda yake suku-suku wanda ya susuce irin mushriki. Ba magana sassauta, dama mushriki tun farko a cikin sukurkucewa yake. Kai ne ka riƙe wuta, to ba a son ka sassauta cewa Allah ɗaya ne, ba compromise. Saboda haka ahlus sunna ku tashi ku karantar da aƙida ko ina, ku zuba littattafan aƙida, ku zuba karatun aƙida a karantar ko ina. Saboda Najeriyar kowa yana tallan aƙidar shi. Duk inda za a je taro kowa zai miƙe faɗi muguwa aƙida. Da zaran ahlus sunna ya tashi ya faɗi magana sai ya ce to shikenan zai kawo fitina. In an zo tafsirin azumi kowa yana faɗin aƙidar shi, amma ahlus sunna ya faɗa sai a je a kai shi majalisar Jama'atu Nasrul Islam ta tafsiri cewa ya kawo raba kan musulmi. Amma shi wancan yayi wa Allah ƙarya, yayi wa Annabi ƙarya, yayi wa waliyai ƙarya, ya kawo duk hayaniya, amma shi bai kawo ruɗani ba. Sai ce eh to wai ai shikenan kowa da nashi, amma shi ahlus sunna ba nashi. Saboda haka ahlus sunna ba sassauci dangane da aqida. Shi yasa kuka ga wannan babi da muka taho babi ne na fiqhu. Imam al-Bukhari yana magana ne addu'a a sallah a ƙarshen dare, amma da aka kawo hadisin aqida kun ga an buge ga aqida, dan dama mu ita ce babban hajan mu. Gashi nan bayan da malam ya karanto karatu mai tsawo, zan fara ɗauko mana ne daga inda muka kwana a shafi na 270 a mujalladi na biyu. Ya ce wa qala Abu Usman al-Ansari, 207, 207, ya ce wa qala Abu Usman al-Ansari, al-Imam Abu Usman al-Ansari ya ce wa yuthbitu ashabul hadisi نزول الرب عز وجل كل ليلة إلى السماء الدنيا. Malaman hadisi suna tabbatar da saukar Allah Ubangiji a kowane dare zuwa sama ta duniya, min ghairi tashbihin lahu bi nuzulil makhluqina. Malaman hadisi da ke tabbatar da cewa Allah na sauka a ƙarshen dare, amma fa ba sa kwatanta saukar Allah da saukar halittu, wala tamthil, ba sa buga misali, wala takyif, kuma ba sa kwatantawa.
Bal yusbituna ma asbatahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai malaman hadisi na tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbatar, wa yantahuna fihi ilaihi, kuma suna tsayawa a cikin abin da manzon Allah ya ainihin tsai da su zuwa ga inda ya tsai da su, a nan suke tsayawa. Wa yamurruna al-khabar as-sahih al-warid bi dhikrihi ala zahirihi. Hadisin da ya zo kuma yana magana Allah na sauka, malaman hadisi suna gudanar da shi a bisa zahirin shi. Wa yakiluna ilmahu ila Allah, sai su danganta al'amarin ilimin kuma yaya Allah yake sauka din, sai su ce yana ga Allah. Don haka malaman hadisi ba cewa suke babu kaifiyar ba, amma kaifiyar akwai ta, shi Allah ya santa, amma tunda bai sanar da musulmi ita ba, to ba mu santa ba. Don haka sai a danganta a ce yaya din Allah ne ya san yaya. Don haka ba a cewa babu kaifiya, sai dai mu ba ma kwatanta kaifiyar don ba mu sani ba. Kamar hanjinka, in aka ce maka hanjinka inci nawa ne, za ka ce baka sani ba. Idan akwai likita da ya taɓa tsaga cikinka ya ciro hanjinka ya auna, sai ka ce sai dai a je a tambayi likita. To kai ba za ka faɗa mana ba ko kwatance ba za ka yi ba, sai ka ce ba za ka yi ba. Rashin kwatantawa yana nuna babu, amma baka sani ba. Don haka akwai kaifiya, amma kaifiyan nan ilimi ne na Allah. Yaya Allah ke sauka, shi Allah shi ya sani. Me yasa ba mu faɗa ba? Dan Allah bai gaya mana ba, ba mu sani ba. Amma kuma tun da ya ce yana sauka, to mu ko ba za mu yi rashin kunya da shigantaka mu ce baya sauka ba. Mu ko ba za mu yi wauta da kasassaɓa mu ce a'a, rahama shi ce ke sauka. In ka ce rahama shi ce ke sauka a wannan lokacin, kafin wannan lokacin iskar da kake shaƙa da ruwan saman da ke sauka, shi kuma azaba ce ko me? Rahama ce. To dan me za a ƙayyade da cewa sai ƙarshen dare kenan inda rahama ce? Na haka shi ne yake sauka da kanshi, tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Wa kazalika yuthbituna ma anzalahu Allahu azza ismuhu fi kitabihi min dhikril maji wal ityan al-mazkurain fi qawlihi azza wa jalla. Hakanan wasu siffofi da Allah ya faɗi ga kanshi, daga cikin siffofin akwai cewa zai zo a ranar alkiyama, zai taho a ranar alkiyama. Malaman hadisi na tabbatar da waɗannan siffofin kamar yadda suka zo a cikin magana Allah da Allah ke cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu. Yo ai ba abin da suke saurare sai Allah ya zo musu. Yanzu kaji ya ce an ya'tiyahumullahu, Allah ya zo musu. Yanzu wannan aya ta tabbatar da Allah zai zo kenan ko? To malaman hadisi sun yadda da wannan. Fi zulalin min al-ghamami, a cikin cincirun don ainihin wato gajimari ko kuma hadari, wal mala'ikatu, hakanan ainihin mala'iku. Ma'ana abin da suke saurare shine zuwan Allah tattare da zuwan mala'iku. Wannan ayat tana tabbatar da Allah zai zo ko Allah ba zai zo ba? Tana tabbatar da zai zo. To malaman hadisi sun yarda a tabbatar wa da Allah abin da ya tabbatar wa kanshi. Nan karatunmu ya tsaya, an kaje ka saurari wancan kaset. Ga inda za mu tashi yanzu, ya ce wa qaulihi ta'ala, wa qaulahu ta'ala, kuma suna ainihin wato tabbatar da ko wa qaulihi ta'ala, haka kuma wannan siffar da ta zo a cikin magana Allah madaukakin sarki da yake cewa wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu. Nu'minu bidhalika kullihi, mun yi imani da haka baki ɗaya, mun yi imani da Allah zai zo tare da mala'iku, mala'ikun kuma sahu sahu. Me yasa? Alama ja'a, a bisa yadda ya zo a ƙur'ani haka muka yadda, bila kaifa, ba tare da mun kwatanta ba. Falau sha'a an yi bayyana lana kaifiyata zalika la fa'ala, da Allah ya so ya bayyana mana yadda zai zo da ya bayyana mana. Fanta haina ila ma ahkamahu, dan haka sai muka tsayi zuwa ga inda Allah ya tsara, iya inda Allah ya tsara ya faɗa mu ma nan muka tsaya. Wa kafafna anil ladhi yatashabahu, sai muka kame bakinmu daga abin da yake da rikici. Shine menene mai rikici? Bai kwatanta yadda zai zo ba, bai kwatanta yadda zai sauka ba.
In ka tafi zaka kwatanta, dole a samu mai kuskure, kuma dole kwatantawar wane da ta wane da ta wance da ta suwana ta sha bamban. Ƙarshe me zai faru kenan? Ruɗani da rikici. To tunda muka san cewa abin da Allah ya faɗi in mun faɗa ba ruɗani mun faɗa, abin da Allah bai faɗi ba in muka faɗa zai jawo ruɗani, sai muka ja baki muka shiru. Duk duniya babu mai son zaman lafiya irin Ahlus sunna. Shine Ahlus sunna ya yarda da rule of law. Wani irin law? The divine law of Allah, dokar Allah mai tsarki da Allah ya saukar da ita daga sama, wadda ba ta da adulteration, ba ta da pollution, ba a gurɓata ta ba, ba a rikita ta ba, babu distortion, ma'ana doka wadda take samfarera. Ahli sunna sai ya ce Allah ya ce ka ba, eh, to a tsaya a nan. To idan da an fahimci ahli sunna ko haka ahli sunna yake a duk ɓangarorin rayuwa. Amma kullum ƙoƙari ake a ce ahli sunna shine mai son da hankali, shine mai son da fitina, shine mai son kaza. Amma daga cikin abubuwan da suka taimaka haka ko shine ahli sunna a Najeriya ba sa zama vocal, ba sa magana. Ai ta muku sharri, ai ta muku ƙarya, sai ku ja baki ku shiru. Kuma ku fito ku yi magana, ku yi rubutu, ku sa karatu. Yanzu ya kamata a ce duk anguwannin Zaria kaf ana karatun littattafan hadisi da tafsiri a kowace rana. Ba wai wannan karatu irin karatu galabaitaccen karatu wanda zaka je ka samu ana yi tsakanin magariba da isha, wasu tsofaffi sun zo sun zauna kwarab suna ta gyangyaɗi ba, ba irin wannan ba. Karatu wanda zai motsa jikin mutane. Haka ya kamata baki ɗaya, tunda su bikinsu na shekara ne, kalankuwa ɗaya ce za su yi a shekara. To ku sauran shekarun gaba ɗaya sai ku tashi kuna karantar da mutane. Kuma kowa ya ga albarkar karatun da Ahlus sunna suke ala qillatin, ɗan kaɗan ɗin ma kowa ya ga albarkar, don wannan karatun shi ya haskaka ƙasar. Saboda irin wancan karatun jalli joga ɗin shekara 100 nawa ana yin shi a ƙasar, me ya ja? Ba abin da ya ja, sai ƙara dafewa. Nan taɓa mutum ya ce ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, sanda yake faɗin haka ma bakin shi wari yake yi, saba wa karatun farko da yake nan. Saboda haka ku ji wannan magana, inda Allah ya tsaye da mu muka tsaya nan, abin da Allah bai faɗi ba muka san in mun faɗa zai jawo rikici, sai muka ja baki muka yi shiru. Akwai abin da ya fi bin doka irin wannan? Babu. To haka fa Ahlus sunna yake gaba ɗaya. Duk inda ka je ka samu Ahlus sunna, sai dai ba Ahlus sunna ba ne. Kaza an hana, eh, ba zai ba. Kaza ba a ce an, sai ja bakin shi shiru, sai ja hannun shi haka. Duk inda Ahlus sunna yake haka yake. Saboda haka Ahlus sunna ku tashi ku yi ta karantar da mutane. Yanzu wannan littafi 70 hadisa, mi'an nabawiya, 150 hadisa na Malam Asaf ya ishi Ahlus sunna su da'awa da shi a kowace anguwa, dan duk hadisin da ke ciki sahihi ne, baka da matsala. In ka sa Bulugul Maram ko an aka je wani wurin, wallahi sai ka koma wurin Ibn Hajar din a cikin littafin shi At-Talkhis al-Habir ko a cikin Fathul Bari, sai ka je Ibn Hajar ya ce wannan ya inganta, lafazi kaza, a lafazi kaza, kai kanka ƙarshen ta ka je ka rikice, balle waɗanda zaka zo ka karanta. Amma in ka sa musu 70 hadisa, in an yi sallah asuba, riƙe microphone minti 10, minti 15, ka karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka haskaka musu, a bayyana aqida, a bayyana tafarkin Ahlus sunna, a ji aqidan mu daga bakin mu. Amma sai ku yi shiru, wani ya je ya ce kun ce kaza, ku kuka ce kaza, ku kuka ce kaza, ku kuka ce kaza. Ko kuma hassada, in an samu wani ya taso ya fara, shikenan sai kuma ku yi rudugu, dole sai ya yi shiru, ko bai nemi izinin ku ba. A ina Abubakar Siddiq ya ba ku certificate ya ce duk wanda zai karantar da addini sai ya je kun ba shi izini, saboda ku ne Ahlus sunna. Ahlus sunna ku tashi ku yada wannan addini, shine izzan mu. Bayan shi ba mu da wata izza. Ku ne ake sa rai duk wani abu da aka yi wa addinin musulunci na tsogala ku ba da ansa.
Waɗannan sun ja bakinsu sun yi shiru. Kullum ta kama za su iya karkata su haɗa kai tare da kafirai, a shirye suke. To ahli sunna dole ku zama kuna da istiqama. Da Allah yake cewa annabin shi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tataghaw. Ku tsayu akan hanya da kai da waɗanda suka tuba suka bi ka, kar ku karkace. To za a zo karkatar da ku. Kujerun hajji ne, geran kunu ne, a tamfar sallah ce, za a kawo muku zabi ne, za a kawo muku kaza ne, duk za a yi ƙoƙarin a karkatar da ku. Dan dai mai dan dai ku ja baki ku shiru. Su suwa na kamtini sun bi sarki suna shan daula, amma ku ne ake gan an baku kuna magana to akwai matsala. Haka kowa ya tashi ya zama yana da sana'a yi, shine dalilin da zai sa ba za a hallaka ka ba, don za a bullo maka ta can ba a yi nasara ba a dawo ta nan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a kun ji wannan. Summa rawa bi sanadihi an Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. Sa'annan sai shi wannan malami Abu Usman al-Ansari sai kuma ya ruwaito da isnadin shi zuwa ga babban malamin nan Ishaq dan Ibrahim al-Hanzali. Shine wa kenan? Ishaq dan Rawiya. Ina fata an gane Ishaq dan Rawiya da kake jin ake cewa. Qala sai ya ce qala lil amir Abdullah ibn Tahir. Wani sarki mai suna Abdullahi dan Tahir ya ce da ni, in ji wannan malami, malami ne na sunna, abokin Imam Ahmad dan Hanbali. Ya ce wani sarki ya ce da ni, ya aba Yaqub, ala gafarta malam baban Yaqubu, hadha alhadith alladhi tarunahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi da kuke ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa yanzilu rabbuna kulla lailatin ila sama'id dunya, kaifa yanzilu? Sarki ne yake tambayar malami, wannan hadisin da muke jin kuna ruwaitowa, Ubangijinmu na sauka kowane dare, shin yaya Allah yake sauka ne, ala gafarta malam? Qala sai malamin ya ce qultu, sai nace a azzallahu al-amir, Allah ya ƙara wa sarki ɗaukaka. La yuqalu li amrin rabbi kaif, ai al'amarin Ubangiji ba a cewa kaif, yaya, inna ma yanzilu bila kaif, ai Allah yana sauka ne ba tare da kaifiya ba, ma'ana ba tare da kaifiya sananniya a wurinmu ba. Zai zo ya fassara da kanshi insha Allah. Thumma rawa an Ahmad ibn Sa'id ar-Riyati qala hadartu majlis al-Amir Abdullah ibn Tahir zata yawmin. Sannan sai shi malam Abu Usman al-Ansari ya sake ruwaitowa da isnadin shahar wa yau zuwa ga ainihin wato Ahmad dan Sa'id ar-Riyati ya ce na halarci fadar sarki Abdullahi dan Tahir a wata rana, wa hadara Ishaq ibn Rawiya, sai Ishaq dan Rawiya ya halarto, fasu'ila an hadisin nuzul, sai aka tambaye shi game da hadisin saukar Allah Maɗaukakin sarki, a sahihun huwa, hadisin ingantacce ne? Qala na'am. Malam Ishaq dan Rawiya ya ce ƙwarai da gaske. Faqala lahu ba'du quwadi Abdullah, wasu daga cikin dogarai na wannan sarki Abdullahi sai suka ce, ya aba Yaqub, ala gafarta malam, atazu'umu anna Allah yanzilu kulla lailatin, yanzu kana nufin ka ce Allah na sauka kowane dare? Qala na'am, ya ce i, ya ce i. Qala ya ce kaifa yanzilu? To shikenan tunda ka yarda Allah na sauka kowane dare, to yaya yake sauka? Fa qala lahu Ishaq, sai Ishaq ya ce usbituhu fawq, da farko dai tukuna ina tabbatar da shi Allah a sama, ina tabbatar da cewa Allah yana sama, hatta asifa lakan nuzul, har sai na tabbatar maka da cewa yana sama. An gane? Asbithu fawq, haka ne, asbithu fawq, ka fara tabbatar min da cewa yana sama tukuna, ka yadda yana sama, sannan in siffanta maka yadda yake sauka. Faqala ar-rajulu, sai mutumin ya ce usbituhu fawq, in tabbatar da shi a sama. Ma'ana yana da shakka ne shi mai tambayar wannan bafadan. Shi malamin ya san wannan bafade bai yadda Allah a sama yake ba, kuma yake tambaya to yanzu ka yadda hadisin sahihi ne? Yace eh. Yanzu ka yadda kenan Allah na sauka? Eh. To ya yake sauka?
Sai ce ka fara tabbatar mini da cewa ka yadda Allah na sama tukuna, sannan tabbatar maka da yake sauka, yadda yake sauka. Sai ce ni din in tabbatar da cewa Allah na sama? Tab dijan. To amsa ita ce, in ba za ka yadda yana sama ba, dan me za a siffanta maka yana sauka? Ba wanda ke sama bane yake sauka ƙasa daga inda yake? Wannan hadisi yana nuna mana malaman salaf suna zuwa fada ko ba sa zuwa? Suna zuwa gidan gwamnati ko ba sa zuwa? So ba dukkan zuwa gidan gwamnati ne ko fada za ka yi condemning ba. Shi yasa manya-manyan malamai irin su al-Imam Shaukani, al-Imam Suyuti suka rubuta littafai, yace ma rawahul asatin an hukumi dukhul ila as-salatin, hadisan da manyan malamai suka ruwaito game da hukuncin shigar malamai wurin sarakuna. Wannan yace qat'ul mira, yanke jayayya, fi dukhuli ila al-umara, game da shiga wurin malamai. Littattafai ne malamai suka rubuta wurin sarakuna. Annabi Musa yana zuwa fada ko baya zuwa? Matsalar zuwa fada ko zuwa gidan gwamnati ba shine aibi ga malamin sunna ba, amma me ya kai shi? In ya je kwaɗayi ne, to wannan ya zubar da kanshi, amma ya je isar da saƙon Allah ne, wannan daidai ne. Kana sa rai yadda kai talaka kake zuwa wurin karatun Bukhari nan kullun sarkin Zazzau zai zo, ko sarkin Kano, ko sarkin Katsina, ko sarkin Musulmi zai yi zo? Zai yiwu ba. Sai ya zama ka samu dama da za ka je ka tsayu ka isar mishi da saƙo. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da awashi ta farko ta yaɗu ne a gidan sarkin Gobir. Yana ƙauyensu yana da'awa. Sarki ya ji labarin da'awar, ya ji ta yi mai, sai ya ce ya taso daga ƙauye ya dawo birni. Da ya dawo birni sai aka ce gashi nan ya zauna a cikin fadar sarkin Gobir. A cikin fadar ya zauna, Bawa Jangwarzo. A nan yake karantar da Bawa Jangwarzo, a nan yake karantar da jama'a, kanne da 'ya'ya su Yakubu da na fata da waye, duk a hannun Ɗan Fodiyo suka karatu, a hannun shi suka sauka. Saboda haka ku rinka tantancewa, ba wai kawai ku ne wa malamai bita da kulli ba. A an ga malam ya je fada, shikenan ya zube. Me yasa Annabi Musa bai zube maka ba? Shi bai je fada babban kafiri ba? Ko Musa bai je fada Fir'auna ba? To amma me ya kai shi? Ya je wa'azi, ya je da'awa. Ko kun fahimta jama'a? A nan yanzu gashi al-Imamu Ishaq dan Rawiya ya je fada ne, sarki ne, bafade ne, wane ne, sai ga tambaya, tambaya kuma game da aƙida, dan an san su 'yan aƙida ne. Ina fata an gane. Inda an san malamin bid'a ne yana zuwa shikenan, me za a yi? Karanta cikin littafin hadisi, Tadribur Rawi, Ikhtisar Ulumul Hadith, Ulumul Hadith, Ma'rifatu Ulumul Hadith. Malamin bid'a wata ran da ya je gaban wani sarki, ya je sai zauna ya zugui, haka suke yanzu ne, zauna ya zugui, alaga ta malam, yau ba za a yi wa sarki hadisi ba ne? Sai ya daga kai, ya daga kai, dama su ƙarya suke yi. Shikenan kawai sai ce ya ga sarki yana wasa da tantabara a hannu. Sai qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kwararo hadisi ingantacce, annabi ya ce ba a wasa sai da doki, sai da kaza, sai da kaza, sai ce sai da tantabara. Aka kawo kuɗi aka bashi ya tafi. Yana shaida, yana tafiya sai shi sarkin ya ce ina shaida haga Allah kiye shi kiye makaryaci ne, tantabarar banza yake, ku je ku yanka ta. Su sun san haka, sun san haka. Na gaya muku anan, wani babban sarki ne a ƙasan nan, ɗan shi yake gaya mini, na yi mamaki ne, za mu je sallar Juma'a, ba anguwanmu ba ce, ban san ina ne wurin ba. Na ga sallar Juma'a ne, sai na ce mu tsaya nan, sai ce a kai mu je gaba akwai masallaci. Na ce a ga masallaci, Allah ya ce ai alga ta malam mu je gaba. Sai da muka da muka zaune, na zaune, sai ce ai waɗannan mashirmanta ne, in magariba ta yi sai ga sun ɗan kewaye kyallan nan suna ta ɗan rangaji haka. A to Ni ban sani ba tunda ba anguwan mu. Shi dai kawai ce mashirmanta ne, in magariba ta sai aje suna ta rangaji haka. Yace dan haka ya ce mu je can gaba. Shikenan muka dawo. Shine hira ta na ce ah, amma ranka ya daɗe. Ya ce eh, abin ya bani mamaki. Ce kamar ya? Ya ce kana mamaki fahimtar ne? Ce ai, ya ce ba mu ba da muke yawo ko ina, iyayenmu ma da ke zaune a waɗannan fadojin sun san gaskiya kuke faɗi, amma abin da ya sa ba za su bi ku ba saboda ku ba za ku yi sassauci ku kare abin da suke yi na ƙarya ba, amma waɗancan za su kare su akan ƙaryar da suke. Don haka tunda maƙaryata ne za su goyi bayan maƙaryata, don haka sai suke mara musu baya. Ce duk abin da kuke cewa ba kyau kuna ɓata lokacin ku ne, iyayenmu sun san babu kyau, amma ba su shirya su bi daidai ba. Ga kuma wasu malamai da su ma ba su shirya su bi daidai ba, shine sai suka haɗu sai su jawo musu ayoyi da hadisai su yi justify musu ayyukan da suke yi. Dan sarki ne, katafaren sarki a ƙasar ne yake faɗin haka. To kun ga ahli sunna, ku tashi ku isar da saƙo. Sam ku daina jin tsoro. Duk wata barazana a daina muku barazana, ai yan shi'a sun yi kaza, ai yan kaza sun yi kaza. Ku tashi, ku me kuka yi? Ku me kuka yi? Kun tashi yaɗa aƙida ku an hana ku? Ba wanda ya isa ya hana ka. Ba wanda ya isa ya hana ka. Ku tashi ku faɗi gaskiya, ku tashi ku faɗi aƙida ku. Mutanen Najeriya a shirye suke, kun faɗa musu gaskiya za su bi. In kuma kun yi shiru ba ku faɗa ba, maɓarnata za su bi. Za zo su faɗa musu ɓarna, su faɗa musu ƙarya kuma su bi. Sanda muka zage muna yin ruƙuya, wurinmu suke tahowa. Yanzu da kowane ɗan ma habba wa dabba ya shigo ruƙuya, wurin shi za a je. Mutane ne suke zaune ba komai a hannunsu. In ka zo duk abin da ka miƙa musu sai su karɓa. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Faqala Ishaq, sai Imamu Ishaq dan Rawiya ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah bai ba da ɗaukaka ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu. Faqala al amiru Abdullahi, sai sarki Abdullahi ya ce ya aba Ishaqa, ala gafarta malam baban, ya aba Yaquba, ya baban Yaqub, hadha yawmul qiyama. To ai wannan aya da ke cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, rana alkiyama ce. Faqala Ishaq, sai Ishaq ya ce a'azza Allahu al-amir, Allah ya ƙara wa sarki martaba. Man yaji'u yawmal qiyama man yamna'uhu al-yawm, wanda duk zai iya zuwa ranar alkiyama a yau me zai hana shi ya zo? Kaga wannan yana nuna su ma sarakunan ba kadagirai ba ne, kawai sun zauna ana ɗaura mishi laya, yana ɗaura a kwankwaso kafin ya fito, ko kuma yana soka wata laya a kunnen shi kafin ya fito. Ma'ana su kansu sarakunan suna koyan karatu. Tun da gashi har malami ya faɗi magana sai ya ji hujjar da malamin ya faɗi yana da magana a kai, sai ya kawo cewa ai aya kaza kaza ta ce. Sannan malamin ya ce in dai har Allah zai zo a ranar alkiyama, me zai hana shi ya sauko ya zo daga sama ta bakwai zuwa ta ɗaya? Babu. Waɗannan maganganu duk ga sunan zaka je fa ka same su a cikin wannan littafi ne, Aqidatu Ashabil Hadith. Ina fata an gane, Aqidatu Ashabil Hadith. Wa qawluhu, to yanzu malam zai fara fassarar maganganun can na Ishaq dan Rawiya. Yace maganar da ya ce waya kiluna ila Allah waya kiluna ilmahu ila Allah. Kun tuna san da ya faɗi waccan magana ko? Waccan magana Abu Usman al-Ansari yake faɗinta. Me ya fassara cewa suna danganta ilimin saukar Allah ga Allah ɗin? Ya'ani ilmal kaifiya, wato sanin yaya Allah yake sauka. La yubhasu fiha, ba a bincike game da wannan. Li'anna al-kayfiyya tatawaqqafu 'ala al-mushahada, saboda kaifiya ba za ka iya kwatantawa ba sai in ka gani. Wallahu ta'ala la yura fi dunya, Allah kuma ba a ganin shi a duniya. Duk wanda ya ce ya ga Allah a duniya zindiki ne, ƙarya yake yi. Ba a ganin Allah a duniya, amma ana ganin ashbahu iblis, ana ganin fatalwa ta iblis, ana ganin dodorudo na iblis.
Ya zo ya ce maka shine Allah in ka ɓata. Karanta Siyaru A'lamin Nubala, al-Imam Az-Zahabi sai da ya kawo tarihin Sidi Abdul Qadir radiyallahu anhu, a inda shedan ya so ya mishi irin wannan. Ya zo yana zaune sai ya ce, ya Abdul Qadir, ana Allah, ce ni ne Allah. Sai Abdul Qadir ya natsu ya ce, anta Allahu allazi la ilaha illa ant. Sai ya shiru. Anta Allahu allazi la ilaha illa ant. Sai ce, ikhsa aduwallah. Ya ce, tarwatse ka bani wuri makiyin Allah. Sai ji ya tafi yana dariya yana cewa, Allah kuɓutar da kai daga makirci na saboda imaninka. Ya ce, amma na batar da dayawa ta wannan hanyar. Yawwa, don haka ba wai kawai daga ya zo ya ce shi ne kaza sai ka yadda ba. A shi nan haka za a gan shi a Kano, ba mu san ko Kanawa sun daina wannan shirman ba, amma a Madabo limami yana cikin limanci, wannan magana ina yin ta wajen shekara 30 ne, sai ga kawai ya jawo da baya ya shiga cikin sahun farko, sai ce manzon Allah ne ya zo ya karɓi sallar. Sai kai mamaki. Na'am, zai ga wani ne ya zo da alkyabba da kakakakaka ya ce mishi manzon Allah, saboda babu tamizi, ‘yan ma habba wa dabba ne, ɗimuwa ta yi yawa. Duk wanda ya zo ya ce maka shi manzon Allah ne sai ka yadda, duk wanda ya ce maka shi Allah ne sai ka yadda, daga nan addinin ka zai lalace. Haka siddan yanzu wani ya zo ya ce maka babanka ya ce ba ni 10,000, sai ka ɗiba ka bayar? Abu na farko me za ka yi? Bincike. A so a ce kawai shikenan ni ne Allah shikenan sai ka yadda? Sai a zo kuma wai ana shafar tabarrukin wannan wai ya ga Allah. Hadisi ne sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahih Muslim. Annabi ya ce, innakum la tarawna rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga ubangijinku ba har sai kun mutu. Haka duk wanda ya ce ya ga Allah a duniyan nan ƙarya yake yi, ba a ganin Allah a duniya. Wa kaza qawlu Ishaq ibn Rawiya, haka nan magana Ishaq dan Rawiya, inna ma yanzilu bila kaif. Da Ishaq dan Rawiya ya ce Allah na sauka ba tare da mun kwatanta ba, ya'ani bila kaifa ya'lamuhu al-ibad, wato ba tare da kwatanta yadda yake saukan ba, bayi ba za su iya sani ba. Wa illa fa fi haqiqatil amr, in ba haka ba a gaskiya al'amari lahu kaifiyatun, sauka ɗin ta Allah tana da yadda take faruwa, sai dai ya alamuhu Allah ta'ala, Allah ne ya sani, mu ba mu sani ba. Ina fata an gane. Kamar yadda misalin da ne a ɗazu, hanjinka yana da tsawon mita kaza ko inci kaza ko kaza kaza, haƙiƙa yana da wannan ƙididdigar, amma yaya ne baka sani ba, saboda haka ba za ka iya kwatantawa ba. Don haka saukar Allah tana da kaifiya, amma ita kaifiyar sananniya ce a wurin Allah, amma mu ba mu sani ba. Qala Abu Sa'id ad-Darimi, al-Imam Abu Sa'id ad-Darimi wani babban malami ne wanda suka yi zamani ɗaya da su al-Imam al-Bukhari, abokan juna ne ma, yake cewa famimma ya'tabiru bihi min kitabillahi fi nuzuli, famimma yu'tabaru bihi min kitabillahi fi nuzuli, na daga cikin abubuwan da ake ɗaukan su a riko da su a littafin Allah game da saukar Ubangiji, wa yuhtajju bihi ala man ankarahu, a kuma kafa hujja ga wanda yake inkari, qauluhu ta'ala, magana Allah madaukakin sarki da yake cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, me suke saurare ne in ba Allah ya zo musu ba, fi zilalin minal mala'ika, fi zulalin minal ghamami wal mala'ika, a cikin ainihin wato ma'ana cikin gajimari na hadari da kuma mala'iku. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki zai zo, a lokacin da zai zo yanayin yadda zai kasance, zai kasance kamar hadari ne ya turnike, sannan sai kuma mala'iku su ma za su zo tare da Allah Maɗaukakin sarki. To shine Darin yake cewa na daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su a littafin Allah game da saukar Allah shine wannan ayar, domin cewar zai zo ɗin To dalili ne akan zai sauka, amma ba za ka iya gane haka ba sai in ka yarda cewa a sama yake. To cewar zai zo din dalili ne akan zai sauka, don in bai sauka ba din ta ya zai zo? Don haka zuwan dalili ne akan saukar. Wa qawlihi ta'ala, da kuma magana Allah, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wa hadha yawmul qiyama. Sai Darimi ya ce kaga wannan a ranar alkiyama kenan. Fallazi yaqdiru ala an-nuzul yawm al-qiyama min as-samawati kulliha lil fasl bayna ibadihi qadirun an yanzila kulla lailatin min sama'in ila sama'in. Allah da ke da iko a ranar alkiyama ya sauka daga sammai gaba ɗaya ya taho wurin bayi domin ya hukunci a tsakaninsu, yana da ikon sauka a kowane dare daga wata sama zuwa wata samar. Allah yana da wannan iko. Fa in raddu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallam fi nuzul, Malam Darimi ya ce to idan ka ce musu manzon Allah ya ce Allah na sauka, sun yi musu, sun yi raddi, sun mai da martani, fa ma za yasna'una bi qaulillahi azza wa jalla? To ya za su yi da magana Allah mai buwa da ɗaukaka? Ya za su yi da waja'a rabbuka? Ya za su yi da wannan aya hal yanzuruna? Dukan ayoyin na tabbatar da cewa Allah zai zo, kuma zuwan ba zai yi ba sai ya sauka. To in ka kawo hadisi sun ce ba su yarda da hadisin ba, to aya fa? Ko kun fahimta jama'a? Wannan magana tana nan a cikin Raddu Usman ibn Sa'id alal Jahamiyya, raddin al-Imam Darimi da ya ga ainihin Jahamawa. Jahamawa su ne waɗannan mutane da ke ta'awilin siffofin Allah. A ce Allah zai sauka, su ce rahama shi ce za ta sauka. Allah na sama, su ce al'amarin Allah ne a sama. Allah na da hannu, su ce a ƙarfi ake nufi. Su ne Jahamawa. Don kar a ce maka Jahamawa a zo a ɓadda tunaninka a ce maka wasu mutane ne. Shi wannan da ke cewa wasu mutanen ne ɗaya daga cikinsu ne. Ina fata an gane. Summa zakara ba'd ahadithin nuzuli, sannan sai Malam Darimi ya ambaci wasu daga cikin hadisan da ke magana sauka Allah. Summa qala, sannan sai ya ce fa hadhihi al ahadith, kaga waɗannan hadisai, qad ja'at kulluha, dukkan su sun zo, wa aktsaru minha, mafi yawancin su sun zo, fi nuzulin rabbi tabaraka wa ta'ala, game da saukar Ubangiji mai albarka da ɗaukaka. Wa ala tasdiqiha wal imani biha adrakna ahlal fiqh, game da yadda da su da gaskata su muka samu malaman fiqhu, duk wasu malamai masu fahimta, wal basar, da malamai masu basira, min mashayikhina, daga cikin malamanmu a haka muka same su, in ji Imamu Darimi. Kun ji malaman farko haka aka same su akan wannan aƙida cewa Allah zai sauka, kuma an yi imani da waɗannan hadisai an gaskata su. La yunkiruha minhum ahadun, babu wani ƙwaya ɗaya da ke musun waɗannan hadisai. Wala yamtani'u min riwayatiha, kuma babu wani abu da ke hana a ruwaici hadisan. Kun san abin da za ku ji suna cewa, sai su ce a daina faɗin irin waɗannan hadisai, hadisai ne mutashabihai, hadisai ne masu rikici. A ba abin da ke hana ambaci waɗannan hadisai hatta zaharat hadhihi al-isaba, har sai da aka samu wannan ƙungiya ta bayyana, ita ce ƙungiyar Mu'tazila, ƙungiyar Jahamawa, waɗannan waɗanda suka haɗu akan kosi musu gaba ɗaya ko su ta'awili. Mu'tazilawa musu suke gaba ɗaya, Jahamawa kuma sai su ta'awili. Ƙarshe dai sai zama an yi ihdarin saƙon. Ko kun fahimta? Wannan ya ce babanka ya ce ka bani ₦1000 kaza. An fahimta? Sai ka buga mahaifinka waya, sai tabbatar da maganar. Me rage? Sai ka bayar. Sai in baka da su sai ka ba da uzuri. Sai kuma ka zo kana tambayar wani wanda ya faɗi saƙon bayan ka tabbatar fa. To wai yanzu in ba da 10,000, to kamar yaya? A wani hali kai ka baro shi a ciki? A'a, bayan ka tabbatar da magana kake tambayar wani. Haka ake mana yanzu. Aya ce da hadisai muka karanta, ba mu muka faɗa ba. Ka tabbatar aya ce, ka tabbatar hadisi ne, sai kuma ka zo kana ce mana to yaya? Don haka Mu'tazilawa suna inkari, Jahamawa suna ta'awili. To wanda zai ta'awili sai ya ce a'a, ba dai 10,000 baba yake nufin in bashi ba, yana nufin in aika mai da gaisuwoyi nau'i nau'i guda 10. Kaga ka karɓi saƙon, amma ka yi me?
Ai tawili daga ƙarshe da wancan da ya musu da kai da kai tawili, za a aika da kuɗin? Me makasudi dama aika da kuɗi? To duk abin da aka aika da shi ba kuɗin nan ba, aikin banza ne. Saboda haka an ce maka Allah na sama, duk wani gwalangwaso da za ka yi, matuƙar baka yadda Allah na sama ba, to da kai da wanda diya wani ta'awili duk maƙaryatawa, masu ƙaryatawa ne. Ya ce haka muka samu malamin ba wanda yake musu, har sai da aka samu waɗannan ƙungiya sun fito, fa'arabat asara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suna karo da asarai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi raddiha, wajen tunkuɗe su, wa tashammaru li daf'iha bi jiddin, kuma suka nannaɗe hannun rigarsu da wandunansu domin tunkuɗe waɗannan hadisai da gaske. Faƙalu, sai su ce: kaifa nuzulihi, yaya ike sauka? Ƙulna, sai mu ce: lam nukallaf kaifiyata nuzulihi fi dinina, mu ba a kallafa mana sai mun kwatanta yadda yake sauka a addinin ba. Wala ta'qiluhu qulubuna, kuma zukatanmu ma ba za su iya fahimta ba tunda ba a kwatanta mana ba. Walaysa kamithlihi shay'un min khalqihi, daga cikin halittun Allah babu wata halitta da ta kama da shi. Fanushabbihu minhu fi'lan, balle mu ce aikin Allah ya kama da nawa ne, ba za mu iya faɗin haka ba don ba wanda ya kama da shi. Don sai in kama ta yi ɗaya sannan kamannin aiki zai ɗaya. To babu wani bawa da yake kama da Allah balle a ce kamannin aikin shi yayi kamanni da aikin Allah, ko kamannin aikin Allah yayi kamanni da aikin shi. Aw sifatan bi fi'lihim, ko bi fi'lihim wasafatuhum, walakin haka ne, laysa kamithlihi shay'un min khalqihi fanushabbihu minhu fi'lan aw sifatan bi fi'alihim. Babu wani wanda aikin shi halittar shi take, babu wani halitta wanda yake kamar Allah balle mu kwatanta aikin shi da aikin Allah, ko kuma wani wanda siffar shi ta daidai da siffa Allah bare mu kwatanta aikin shi da ayyukan Allah, ko ayyukan Allah da ayyukansu. An fahimta? Wa sifatihim, ko kuma mu kwatanta siffarsu da siffa Allah. Walakin yanzilu bi qudratihi, sai dai muna cewa Allah yana sauka da ƙudrar shi, wa lutfi rububiyyatihi, da kuma tausasawar ƙarfin ikon shi na ainihin rububiyya, kaifa ya sha'u, yadda ya so haka yake sauka. Falkaif minhu ghairu ma'qul, dan haka kwatanta yadda Allah yake sauka ba abu ne da za a iya fahimta ba. Amma wal imanu bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi nuzulihi wajibun, yadda da magana da manzon Allah ya faɗi game da Allah na sauka dole ne. Wala yus'alu rabbu amma yaf'alu, ba a tambayar Ubangiji game da abin da yake aikatawa. Wa kaifa yaf'alu amma yaf'alu, wa kaifa yaf'alu, ba a tambayar Ubangiji game da yaya yake aikata kaza, me yasa ya aikata kaza. Wa hum yus'aluna, amma su bayi ana tambayar su. Li'annahu alqadiru ala ma yasha'u, domin Allah mai iko ne akan abin duk da ya so. Inna Allah qadirun ala kulli shay'in. Amma abinda malam yake nufi anan, Allah abin da ya so ya aikata yana da ikon ya yi shi, ba kaɗai abin da yake so shi yake da iko ba, a duk abin da ya so ya aikata yana da iko ya aikata shi. Ina fata an gane. Wa inna ma yuqalu li fi'l al makhluq ad-da'if alladhi la qudrata lahu illa ma aqdarahu Allah ta'ala alayhi. Bawa mai rauni wanda yake halittar shi aka yi, wanda bai da iko sai ikon da Allah ya bashi, shine ake tambaya a ce kaifa yasna'u wa kaifa qadara, ta yaya yake aikata kaza, ta yaya ya samu ikon kaza. Yanzu aka ce mutum ya tashi sama, sai a ce ta yaya ya samu iko. Amma aka ce Allah na sama, sai ka ce ta yaya kai ga sama? Shine mai iko. To amma mutum da sai an bashi ikon shine sai kana mamaki yaya aka yi wane ya iya tashi. Walau qad amantum bistiwa'ir rabbi ala arshihi, malam yace da kun yadda da cewa Allah ya daidaito a saman al'arshin shi, Wartifa'uhu fawqa as-sama'i as-sabi'a, kuma kun yadda Allah ya ɗaukaku a saman sammai ta bakwai, bada'an tun farko, iz khalaqaha, tun da ya halicci sammai ɗin, ka imanin mu'minina bihi, kamar yadda sauran mu'minai suka yi imani da cewa Allah yana saman sammai tun tuntuni. Laqulna lakum, da sai mu ce da ku, laysa nuzulahu min sama'in ila sama'in bi ashadda alaihi. Sauka Allah daga wata sama zuwa ga wata sama, to ba shi yafi tsanani gare shi ba fiye da daidaituwar shi a sama. Wala a'jaba, ba shi yafi ban mamaki ba, min istiwa'ihi alaiha, fiye da daidaituwar shi a sama din. Inda kun yadda yana sama, to da sai mu ce muku to ai yadda yana sama da yadda yana sauka ai duk abu ɗaya ne. Kuma in har kana shakka ne game da saukar, to ai saukar ba ta fi ban mamaki ba fiye da daidaituwa a sama. Don haka in kwakwalwarka ta iya ɗaukar ya daidaitu a sama, to abu ne mai sauƙi ta ɗauki cewa yana sauka. Ministiwa'ihi alaiha, wato daga daidaituwar shi da ya a sama, iz khalaqaha bada'an, tun da ya halicce ta tun farko. Fa kama qadara alal ula kaifa yasha'u yaqdiru alal ukhra kaifa yasha. Kamar yadda Allah yake da iko da yayi yadda ya so ya daidaitu a saman, haka kuma yake da iko ya sauka daga saman a sadda ya so. وليس قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في نزوله بأعجب من قول الله تبارك وتعالى هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة. أي maganar manzon Allah da ya ce Allah na sauka ba ta fi ban mamaki ba fiye da maganar da shi Allah ɗin ya faɗi cewa ba abin da suke saurare sai Allah ya zo musu. Waɗannan maganganun ɗaya ba ta fi ɗaya ban mamaki ba. In har ka yadda cewa Allah zai zo, ba ka yi mamakin yadda Allah zai zo ba, sai kake mamakin yadda Allah zai sauka, to ai duk ayyukan Allah ne. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ku ɗauki ƙaramin misali na halittu fa, walillahi al-masalul a'la. Yanzu da bature ya rikita kwakwalan duniya da ƙere-ƙere na fasaha, idan yanzu a haka ɗin nan da muke a nan yanzu aka ce duk abin da muke yi yanzu ɗin nan muna wa'azin nan ana jin mu a Pentagon, a babban gidan tsaro na America, ba wanda zai yi musu. Me yasa? Saboda sun gama rikita tunanin mutane da fasaha. Yanzu bai kamata ka rikice tunaninka ya rikitu game da ikon Allah ba. Me kake mamaki? Allah Maɗaukakin sarki bai da ikon ya rinka sauka ɗin ko ƙwaya kake gani? Haƙiƙanin al'amari wallahi ba mamaki suke ba. Haƙiƙanin abin mun fara tattaunawa kuma za mu ƙarasa tattaunawa a karatun nan namu, imma a yau imma karatun gaba insha Allah. Wato kwakwalansu ne suka kasa bambance ayyukan bayi daga ayyukan Allah. Allah na sauka, to sai a ce bayi ma suna sauka, to sai wani ya ɗauka to tunda an ce sauka can sauka nan to duk ɗaya ne. Ya manta can an ce Allah, nan kuma an ce bayi. Yanzu dubi bawa ya ɗaura agogo a hannun shi, agogon yana da hannu, sai a ce hannun agogona ya karye. Haka ne? A jikin hannunka da hannunka da agogonka duk sunan hannunsu hannu, amma wannan bai sa hannun ya yi iri ɗaya ba. To balle hannunka kai halitta da hannun Allah mahalicci, ashe ba abu ne mai mamaki ba. Tun da dai yanzu cewar agogo na da hannu ba dalili ne akan ana kwatanta agogo da mutane ba. To cewar Allah na da hannu ba dalili ne akan ana kwatanta Allah da mutane ba. Suna ne kawai ya ɗaya. Ƙur'ani ya kirayi Allah Al-Aziz, ya kirayi kuma wani mai sarauta a Misra Aziz. Yana nufin takwarorin juna ne? Ko ɗaya. Saboda haka malam yake cewa wa qauluhu ta'ala, to da magana Allah da yake cewa wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa falamma qadara ala ko falamma qadara ala hadha yaqdiru ala zaka.
Tunda dai har Allah Maɗaukakin sarki yake da iko akan ya zo, to kuma yana da iko akan ya sauka. Fa hadha natiq min qaulillahi azza wa jalla, wannan ita ce maganar Allah Maɗaukakin sarki. Wa dhaka al-mahfuz min qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wancan kuma shine abin da aka samo daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi akhbarin, da labarai, laisa alaiha ghubarun, waɗanda babu wata ƙura akai. Ka yadda Qur'ani ya ce waja'a, to ka yadda hadisi ma ya ce yanzilu mana. In dai har siffantawan ne kake tsoron karkace Allah ya sauka, sai a ce to ka yadda da Qur'ani, zaka ce eh. Yanzu da Allah ya ce wa ja'a rabbuka, haka kuma ya ce idza ja'a nasrullahi, idan nasara Allah ta zo, to nasara Allah ka yadda da zuwanta eh, to ka yadda da zuwan Allah eh. Kaga nan ka yadda da zuwan zatin shi, ka yadda da zuwan siffar shi, haka ne? Sai kuma ya ce iza ja'akal munafiquna. Anin shine ya amfani da ja'a, amfani da ja'a a can, ya amfani da ja'a a can. Amma kwakwalwarka ta iya ɗaukan cewa maji'in Allah Maɗaukakin sarki a waɗancan ayoyi da maji'in munafukai a wannan ayar ba iri ɗaya ba ne, kuma duk ƙur'ani ne. To sai ake ce maka to haka wancan ƙur'ani ne, wannan kuma daga annabi aka samu, hadisai ne kuma waɗanda ba wata ƙura a kansu. Fa in kuntum min ibadillahi almu'minina lazimakumul imanu biha kama amana biha almu'minuna. Dan haka in dai ku bayan Allah ne mu'minai na gaskiya, wajibi ne ku yi imani da waɗannan hadisai da ke cewa Allah na sauka kamar yadda mu'minai suka yi imani da su. Wa illa, in ku har ba ku yarda da waɗannan hadisai ba, fasarrihu bima tadmurun ko tadmarun, ku ainihin fito ƙarara ku gaya mana me kuke ɓoyewa ne, me ba kwa son ku faɗi. In ba ku yarda ba ku fito ku faɗa, ku daina kauce-kauce. Wada'u hadhihi al-aghlutat, ku bar irin waɗannan maganganu waɗanda suke kasassaɓa ne, yau ka faɗi kaza, gobe ka faɗi kaza, fito ƙarara ka faɗa mana me kake nufi. Allati taluna biha alsinatakum, waɗanda ainihin wato kuke ta karantawa harsunanku ko alsinatukum, harsunanku suke ta faɗi. Fala in kana ahlal ilm ahlal jahl fi shakkin min amrikum, idan har jahilai suna shakka al'amarinku ba su gano ku ba, fa inna ahlal ilmi min amrikum la ala yaqin, masu ilimi suna da yaqini akan al'amarinku. Wato abin da wannan magana take cewa, ya ku waɗanda kuke musun siffofin Allah, ku fito ƙarara ku faɗa mana me kuke nufi ne. Ku daina wannan kauce-kauce, ku daina kawo ruɗani. Idan kun yadda ku ce kun yadda, in ba ku yadda ba ku ce ba ku yadda ba. Domin duk wannan kauce-kaucen jahilai ne ba su san ku ba, amma malamai sun san irin ku. Shine maganar nake faɗi da su. Sai ku tambaye su, ko ka je yana karatu sai ce maka jahamiya ko mu'tazila, sai ce maka wasu mutane ne a da. Shi ɗin ɗaya daga cikin su ne. Me mu'tazilanci ne? Menene jahamiyanci? Bidi'o'i ne suka faru game da siffofin Allah Maɗaukakin sarki, ba bidi'o'i ne a fiqhu ba. Wannan aka ce Allah yana da siffa kaza sai ce a'a bai yadda ba. Wannan aka ce Allah yana da siffa kaza sai ce a'a, ko dai a ce kaza mana. Wancan ya ƙaryata, wannan ya tawili. Malam ya ce to in jahilai ba su san al'amarin ku ba, malamai sun sani. Wannan magana al-Imam Usmanu dan Sa'id ad-Darimi ya faɗe ta a shafi na 79 zuwa 80 a cikin littafin shi mai suna Ar-Raddu 'alal Jahmiyya, yau shekara 1200 da wani abu da rubuta wannan littafin Ar-Raddu 'alal Jahmiyya. Al-Imam ad-Darimi mai sunan ad-Darimi abokin Imam al-Bukhari ne. Jama'a kun ji fa, tun wancan lokacin ake ɗauki ba daɗi da su. Malaman sunna ba su yi shiru ba. Me yasa? Saboda sun bayyana bid'a. Haka duk wanda ya bayyana bid'a yanzu dole ne malaman sunna su tashi su bayyana kaza da wane ya bayyana bid'a ne. In kuka yi shiru, tsoron bakin jini da tsoron zagi, abin da zai faru fitinar sai ta ci ku.
Allah ya kyauta. Wa qala Abu Amr at-Talammaki, al-Imam Abu Amr at-Talammaki shi ko cewa yake ajma'u, ya'ani ahli sunna wal jama'a, malaman ahli sunna da jama'a sun haɗu ala anna Allah ya'ti yawmal qiyama, Allah zai zo a ranar alkiyama, wal mala'ikatu saffan saffa, mala'iku ma za su zo sahu sahu, li hisabil umam wa ardiha, domin hisabi ga al'umma da kuma gabatar da al'umma ɗin. Domin ranar lahira abubuwa ne za su faru nau'i biyu. Wani aka kawo shi sai an yi mai hisabi a gaban Allah, shine sai an bincike shi gaba ɗaya. Wani kuma za a zo da shi ne sai Allah ya ce ku wuce da shi aljanna. Wani a zo da shi sai Allah ya ce ku yi wuta da shi. Fala nuqimu lahum yawmal qiyama wazana. Dan haka wasu ard ne, wasu kuma hisab ne. To malaman ahli sunna sun haɗu akan cewa Allah zai zo a ranar alkiyama, mala'iku ma za su zo sahu-sahu, ba don kuma ba don hisabi da za a yi wa al'umma da kuma gabatar da al'ummar. Yaya Allah zai zo? Sai malam ya ce kama sha'a wa kaifa ya sha'a, kamar yadda ya zo kuma yadda ya so haka zai zo. Qala ta'ala, Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika, wa qala ta'ala wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Su malaman salafa ba ayoyi ne suke ta jibgowa ana kabbara ba, a aya ɗaya ce ko biyu, kyakkyawar fahimta ce suke da ita saboda tsarkin zuciya. Zaka ga har yanzu duk wanda ya kai ya komo sai kawo waɗannan ayoyin. Malaman salaf ba sa ƙarya, zai ce ga ayar, don wani so yake sai an jawo wasu ayoyi waɗanda za su rikita kanshi tukuna. A'a, malamin salaf wani lokacin sai in ka ce hujja sai ce maka qul a'udhu bi rabbin nas. Sha'a, wannan ya karatun yan islamiya ne, sai ya ce i, amma duk da haka daga saman bakwai Allah ya saukar da shi. To shi dan bid'a ya fi son sai an ce me, sai an jawo wasu ayoyi ane ana numfarfashi tukuna. A'a, ba wata barazana, gaskiya ce. Ita ko gaskiya ba ta buƙatar sai an yi mata riga da wando ko kwaɗo da linzami. Saboda haka kaji waɗannan ayoyin, malam da ya kawo magana sai ya ce su ne dai ayoyin da ke tabbatar da Allah zai zo a ranar alkiyama. Zuwan nan nashi kuma zai yi ne ta hanyar sauka. To tunda ko zai sauka ranar kiyama, to shine kuma zaka ce bai da ikon ya sauka tun a nan duniya? Don haka ya ce wa ajma'u, sai su malaman ahli sunna suka haɗu ala anna Allah yanzilu kulla lailatin ila sama'id dunya, akan cewa Allah zai sauka a kowane dare zuwa sama ta duniya, alama atat bihil athar, kamar yadda hadisai suka zo da haka. Kaifa ya sha'u, Allah zai sauka yadda ya so, la yajiduna fi za shay'an. Malaman ahli sunna ba sa samun komai game da haka, ba wani kaikayi a ransu, sun amince. Wannan magana ga ta ya ce a duba ta, tana nan cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 5 shafi na 579. Malam ya ce wala yu'rafu an salafi wa ahli ilmi al-muqtada bihim man ankara nuzul. Daga cikin malaman salaf, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da malamai da ake kwaikwayon su a ilimi, su wasu Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da al-Imamu Ahmad da Ishaq dan Rawiya da Sufyan Sauri da Hammad da waɗannan malamai da ake kwaikwayon su a ilimi, ba a taɓa samun ko ƙwaya ɗayansu ya ce Allah ba zai sauka ba, au ta'awwalahu, ba a taɓa samun wanda ya ta'awili ba. Fa innahu mislu sifatillahi al-ukhra, domin saukar Allah siffa ce daga cikin siffofin Allah kamar yadda sauran siffofin suke. Kana musun cewa Allah yana da rahama? Kana musun cewa Allah yana gafara? To duk siffofi ne na Allah. Don haka ba a taɓa samun malamin da ya ce Allah ba mai rahama ba ne. To haka ba a taɓa samun malamin da ya ce Allah ba zai sauka ba daga cikin malaman salaf da kuma malaman da aka zo ana kwaikwayon su a ilimi. Kalistiwa'i wal maji, kamar daidaituwar Allah a sararin a sama da kuma zuwan da Allah zai yi a ranar alkiyama, war rida da yarda Allah, wal ghadab da cewa Allah na fushi.
Duk waɗannan siffofin ba a taɓa samun wanda ya musunsu ba a cikin malaman salaf da kuma malaman da ake kwaikwayon su. In ana magana ka rinka natsuwa da kyau, don ta yi wata rana magana ta haɗa ka da wani, sai je ɗauko maka wani littafi ɗan shekara 50 ko ɗan shekara 30. A abin da ake cewa cikin malaman salaf da annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da waɗannan malamai da ake kwaikwayon su, ba a taɓa samun wanda ya ce Allah ba a sama yake ba, Allah bai daidaitu saman al'arshi ba, Allah baya sauka. In kuma ya ce an samu, sai ka ce to nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqina. In ya ce maka time constraint, haka suke cewa, sai ce maka a akwai matsalar kuncin lokaci. Sai ka ce to ina ma'anar baɗi ba rai, mu daɗe muna ta maganganu, an zo kan inda zaka ba da ansa, jayayya ta warware, kuma sai ka ce lokaci. Duk sauran maganganun da za a yi nan da awa 2 sai a ce a jinkirtar da su, ɗauko littafi ka buɗe mana, a ina ne aka samu Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad ko wane da wane ko makamantansu sun ce Allah ba a sama yake ba, ko sun ce Allah ba zai sauka ba? In ya ce to a bashi lokaci ya je bincike, sai ka ce mishi an baka yaushe, ɗibi lokaci da kanka, ka bar shi shi da kanshi ya ƙura kanshi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa bal wal khalq, haka halitta ma siffa ce ta Allah, domin Allah mahalicci ne. War rizq, haka azurtawa, Allah ke azurtawa, to ba da arziki siffa ce ta Allah. Wal ihya, da rayarwa, wal imata, da matarwa. Faman amana bi shay'in min zalika, wanda bi yayi imani da wani abu daga cikin haka, lazimahul imanu bil baqi, to wajibi ne yayi imani da sauran, li'anna al baba wahidun, domin duk ƙofar shiga su ɗaya ce. In har ka yi imani da wata siffa, dole ka yi imani da ɗaya siffar. Wala yajuzu fihi qiyasun wala tamthilun, saboda yan bid'a kullum in aka kawo nassi sai su koma suna ta buga qiyasi, suna ta buga misali. Malam ya ce a wannan fagen qiyasi da buga misali bai halatta ba, don ana buga misali ne ga abin da aka taɓa gani. To ba taɓa ganin Allah ba, don haka ba za ka buga misali ba, za ka yi kiyasi ba, sai dai mai ka faɗi abin da ya faɗi. Ta'ala Allahu an qawli ahli al-batili min al-muharrifina bit-ta'wilat al-fasida wal mu'attilin. Malam ya ce Allah ya ɗaukaku, ya fi ƙarfin maganganun da masu maganganun banza daga cikin waɗanda ke sauya maganganun Allah ta hanyar ta'awilance ta'awilance ɓatattu, wal mu'attilin, da kuma waɗanda suke watsi da maganganun Allah. Allah ya fi ƙarfin waɗannan munanan ayyukan da suke yi. Jama'a kun ji sharhin waɗannan maganganu. Sai kuma ya ce wa ma zakarahu al-hafiz fi sharhi li hadha al-hadith an al-Baydawi. Kun san an faɗi wata magana wadda Baydawi shi ma yayi inkari. Yake cewa ai ba a siffanta Allah da sauka saboda sauka na ƙasa ce, to bai halatta. To malam ya ce wannan maganar ba za a shanye ta ba sai an ba da ansa, tare da cewa mun karanto daga Bin Baz ya ba da ansa. Ga wannan malami sai ya ce Baidawi yake cewa lima sabata bil qawati, saboda yankakkun hujjoji da suka tabbata, annahu subhanahu munazzahun anil jismiyya, Allah ya tsarkaka daga akwatanta shi daga jiki, wa tahayyuz, da kuma cewa yana wani wuri. Nan yana son ya ce ne Allah ya fi ƙarfin a siffanta shi da cewa yana sama, yana daidaituwa, yana sauka. To kuma tabbatar da wannan, tabbatar da cewa Allah yana da wani wuri kenan. Kuma Allah yana da wani wuri ɗin, amma matsalar ba yadda suke faɗi ba. Dan sai su ce yanzu kun yi wa Allah wuri kenan, sai mu ce a shi wa kanshi, shi ne ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Da ya ce ar-rahmanu alal ardi stawa, haka za mu faɗi. Don haka alal arshi mu muka faɗi ko shi ya faɗi? To shi yawa kanshi wuri, mu mun faɗi dai kamar yadda ya faɗi. Kuna fahimta jama'a? To sai Baidawi yake cewa saboda ya tabbata yankakkun hujjoji Allah ya tsarkaku daga akwatanta shi daga jiki, Ko kuma yi mishi wuri, imtana alaihi nuzul. To don haka bai dace a ce Allah na sauka ba, ala ma'ana lintiqali min mawdi'in ila mawdi'in akhfada minhu, daga wani wuri zuwa wani wuri wanda yake ƙasa daga inda yake. Kun san mun karanta wannan a Fathul Bari. Sai ya ci gaba da cewa fal muradu nuru rahmatihi. Baidawi ya ce hasken rahama Allah ne yake sauka, ay yantaqilu min muqtaba sifatil jalal allati taqtadi al-ghadab wal intiqam. Wato hasken rahama Allah ne yake sakkowa daga ainihin haske na Allah Maɗaukakin sarki, wanda madadin ya hukunta fushi ya sauka, sai kuma rahama shi ta sauka. Haka intiqam, madadin yayi azaba saboda yayi fushi, sai hasken rahama shi ta sauka. Ila muqtada sifatil ikram, zuwa ga ainihin wato abin da ke hukunta siffa ta karamci, allati taqtadi rif'a war rahma, wadda take hukunta tausasawa da tausayi. Kun san mun karanta wannan a Fathul Bari. Bari ku ji abin da babban malami Malam Abdullahi Al-Gunaiman ya ce, fa hadha min kalami ahli bid'a. Wannan magana tana daga cikin maganganun yan bid'a. Anan baya lazimta an ce Baidawi dan bid'a ne, amma ita maganar maganar yan bid'a ce, Baidawi yayi ta. Don haka malamin sunna an ce malam wane ya faɗi kaza kaza bid'a ne, karka je ka ce a yanzu an ce wane ya yi bid'a. A'a, babu lazimi. Idan malami ya zunduma ashar, sai a ce sadaqallahu azim saboda malami ne shi? Me za a ce? Malam ya yi ta maguzawa. To in ka je ka ce yanzu an ce malam ba maguje kenan, a'a, cewa aka yayi ta maguzawa. Don haka wannan maganar da Baidawi ya faɗi, ko da ike ba za mu ce mishi ɗan bidi'a ba, amma ita maganar maganar 'yan bidi'a ce. Allazina atadu an kalamillahi wa rasulihi bi nahatati afkari ahli al-i'tizal, waɗanda suke karo da magana Allah da manzan shi da tunani irin tunanin mu'tazilawa. Kun gani ko? Mu'tazilawa su ne masu gabatar da hankali akan nassi. Sai su ce da hankali da ƙur'ani wanne ya fara zuwa? Kun ji falsafa? Sai ka ce musu hankali, sai su ce to duk abin da ka zo ka auna hankali, in hankali ya ɗauka to sannan sai ka tabbatar da abin da ya zo a ayar. Idan hankali bai ɗauka ba, ka aje ƙur'anin gefe guda, amma magana ita kai watsi da ita. Wannan magana kafirci ce. To idan Ahlus sunna yayi magana irin wannan, sai a ce to ya ɗarsa su da tunani irin na mu'tazilawa, ya yi magana magana irin ta 'yan bid'a, wata jahum da kuma jahamawa waɗanda suke ta'awili, allazina lam ya'rifu min awsafillahi ta'ala illa ma ya'rifunahu min anfusihim. Waɗanda su waɗannan da mu'tazilawa da jahamawa ba su san wata siffa daga cikin siffofin Allah ba sai irin siffofin da suka sani ga kansu. Don haka da ka ce Allah zai zo, sai ce a to ai mutum ma na zuwa. Su kawai duk wata siffa da aka faɗi ta Allah ba santa ba, sai dai irin ta suka sani ga mutum. Don haka da ka faɗa sai ce to ai ta mutum ce wannan. Ko kun fahimta jama'a? Kaga yanzu kamar yara waɗanda ba su jin Hausa sosai, irin magana da ne ɗazu ba za su fahimta ba. Sai a ce hannun agogo ya karye, hannun tangaran ya ɓalle, keke ta hannunta yana rawa. Eh, duk waɗannan suna da hannu ko ba su da hannu? Suna da hannu. To in ka ce ka ce keke na da hannu, kana nufin keke mutum ne? Sai a ce a kai yanzu baka san cewa hannu siffa ce da kowane irin abu zai iya zama da shi ba, amma ya zama da bambanci. To su mu'tazilawa da jahmawa ba su san wata siffa ta Allah ba sai dai siffofin mutane kawai. Don haka faqasu nuzulallahi wastiwa'ahu ala arshihi wa maji'ahu yawmal qiyama ala nuzulihim min a'la ila asfal. Da aka ce Allah na sauka, sai suka kiyasta irin nasu saukar da suke daga sama zuwa ƙasa. Wastiwa'ihim ala ma huwa murtafa, da kuma irin yadda suke daidaituwa ga abin da yake tudu ne.
Wa maji'ihim min makanin ila akhar, da kuma irin yadda suke zuwa daga wani wuri zuwa wani wuri. Don haka da ka ce Allah ya daidaitu, sai su ga irin daidaituwar da sarki ke akan kujera, to ai Allah ya fi ƙarfin haka. Sai a ce a'a, ai ba a ce muku irin ta sarki ba. Sai ce to wacce iri? Sai a ce wadda ta dace da shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ba ku ganin ikon Allah? Da in ka je siyan rediyo har ɗaga shi kake ka ji yaya nauyin shi yake. To yanzu kuma da gwargwadon nauyin rediyo da gwargwadon yawan matsalar shi. In ka ji rediyo shafal, to dalili ne akan yafi lafiya, baka da matsala da shi. Da ku sai an jinjina a ce kai wannan yafi nauyi, a wannan nake so. Ko kun fahimta jama'a? To duk wannan tarkacen da ke cikin rediyon da nauyin shi da komai fa. Sannan dubi tocila da yadda ake mata zubi. Sannan dubi agogo, duk yadda ƙarfe 7 ta sai an yi mishi wani. Dubi duk wasu abubuwa da kenan sai aka hada a 'yar ƙaramar na'ura, ita ce mai ita ce wannan GSM. Yanzu rediyon yana ciki, cocila tana ciki, agogo na ciki, waya wadda za ta ganta tari guda da kan tarho tangaraho da ka gan shi tari guda akan tebur, duk yana cikin nan. Ga ta 'yar cito, in ji sakwata, 'yar cito. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu misali ga kyamara, kusan duk abin da kake buƙata, ga kakuleta. Ma'ana ofis guda ne da na ɗan boko gaba ɗaya, duk shine aka tara a nan. To idan yanzu ya zama kai kawai abin da kake iya fahimta shine waɗannan abubuwan na da. Idan yanzu na ce maka kaga a jikina akwai rediyo, akwai cocila, akwai agogo, akwai waya, akwai intanet, akwai kwakuleta, sai ka ce a jikin naka eh ina ba mu ba mu gani ba. Kaga kai abin da kake iya fahimta shine wannan da ka sani kawai. To ya nuna kana da takaitacciyar fahimta. So da haka kar ka zama kawai kai in an ce maka sauka, sauka irin taka ta mutum kawai ka sani. Ka san cewa shi ma mahalicci yana sauka, kuma ba irin taka ba, don kai halitta ne, shi mahalicci ne. So da kar ya zama kawai siffofin duk da ake magana kai kullum irin naka ka sani. Asalin ƙauyanci kenan a ilimi, kuma shine asalin jahilci. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu yaro da an ce karanto alhadisul awwal, me zai ce? An amirul mu'minina. To shine alhadisul awwal a Bulugul Maram? Amma saboda kukuncin ilimin shi fa, shi duk inda aka ce alhadisul awwal to shikenan, innamal a'malu binniyati, shine alhadisul awwal. Malam ya ce wa lihadha qala munazzahun anil jismiyya. Saboda irin wannan tunanin da ya shiga cikin su na cewa duk wata siffa da aka faɗi to irin ta mutum ce, don haka ya marmaza ya ce to ana tsarkake Allah daga kwatanta shi da jiki wa tahayyuz da kuma yi mishi wuri. Li'annahu i'taqada anna hadhihi sifat, saboda shi Baidawi ya kudurta cewa waɗannan sifofin la tasbutu illa lil jismi, ba sa tabbata sai ga gangar jiki irin na halittu, wal mutahayyiz, haka kuma sai ga wanda aka yi wa wuri. Ma annal jismiyya wa tahayyuz min al alfaz al mujmala allati tahtamilu haqqan wa batilan. Yace tare da cewa waɗannan lafuzza na jiki da kuma wuri kalmomi ne waɗanda suke dunkulallu, suna iya ɗaukar gaskiya, suna iya ɗaukar ƙarya. Domin aka ce jiki, jiki, abin da kai kake fahimta shine me? Shine wannan gangar jiki ɗin. Ko kun fahimta? Amma ba lallai ya zama haka ba. Domin ƙur'ani da kake ganin shi, an ce zai zo a ranar alkiyama ya yi ceto. Kaga kenan ashe ƙur'ani ma yana da jismiya kenan. To sai ka kaddara yaya ƙur'ani zai zo ya yi ceto, har ya yi magana, rabbi mana'atuhu, rabbi mana'atuhu, rabbi kaza. To azumi da kake yi ranar alkiyama shi ma zai bayyana a jismiya. To kenan ashe kaga ita jismiya din, jiki da ake magana, Yana iya ɗaukar irin wannan jiki namu na halitta, yana kuma iya ɗaukar wani abu wanda mu ba mu sani ba. Ko kun fahimta? A ƙarƙashin haka ake cewa Allah na da zati. Me zati da Larabci? Shine jiki. To amma wanne iri, yaya jikin Allah yake, sai mu ce ba mu sani ba. Don haka Allah yana da siffa, Allah yana da sura. Siffa ita ce ɓangarori, sura kuma ita ce zati. Allah yana da su, yaya suke ba mu sani ba. Amma me yasa muka yadda yana da su? Saboda hadisai ingantattu sun zo sun tabbatar da su. Akwai hadisin sura, mun karanta shi a nan a cikin babin sujuda. Aka ce sai Allah ya zo musu a ranar alkiyama da wata sura wadda ba su san shi da ita ba, sai su ce muna nan a tsaye a wannan wurin, ba za mu bar wurin ba, idan Ubangijinmu ya zo da surar da muka san shi da ita, sannan za mu taho gurin shi. Ashe Allah yana da sura kenan. To sura abin da ake nufi jiki. To yaya jikin Allah yake ba mu sani ba, amma dai yana da sura. Siffa kuma fa shine ɓangarorin jikin, hannu, ƙafa, fuska, Allah yana da su. Yaya suke ba mu sani ba. Me yasa ba mu sani ba? Dan bai karantar da mu ba. Iyakarta kenan. To a nan ne sai su bullo da wata aƙida cewa to tunda ba ku sani ba ku ce babu mana. Yanzu rashin sanin girman ƙodarka ko hantarka dalili ne akan cewa ka ce babu? Ba dalili ba ne. Don haka dan baka san abu ba kar kai musu, kar ka ce babu. Balle wanda ya sani ya faɗa maka. Allah ya san kanshi. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya san kanshi, ya san shi ya halitta, ya san waɗanda ya halitta. Don haka abinda Allah ya faɗi game da kanshi ka yadda, abinda Allah ya faɗi game da bayin shi ka yadda. Jama'a, wannan ita ce aƙidar mu Ahlus sunna wal jama'a. Wanda duk ka ji shi da wata aƙida da ba wannan ba, to ya fanɗare daga dangi ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Muna fatan muka yi addu'a muka tashi, jama'a kowa ya saurara, akwai ɗan ƙarin sanarwa da zamu yi insha Allah. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.